Hudubar mu a wannan mako tana magana ne akan haƙƙi da Allah madaukin sarki ya ɗora mana, ma'ana haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan sauran bayi. Lalle mu sani Allah tabaraka wa ta'ala ya umarce mu da jin tsoronsa, domin jin tsoronsa shine kadai zai ba mu mafita a cikin rayuwa. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin wattaqullaha. Allah ya ce ya ku dan ɗaukar imani, ku ji tsoron Allah, kuma rai ta duba ta yi tattalin abin da za ta gabatar saboda gobe, ma'ana gobe shine ranar alkiyama. Domin ita duniya gida ne na aiki, lahira gida ne na hisabi. Ba za ka je lahira ka ce Allah ƙyale ni in yi sallah da yawa da azumi da yawa da zakka da yawa in bi dokokinka ba, dan Allah ka sa na aljanna. Wannan lokacin ya wuce in ka je lahira. A duniya ne ake yin aiki, a nan ake imani, a nan ake sallah, a nan ake zakka, a nan ake biyayyar iyaye, a nan ake kyautata wa makota, a nan ake bin dokar Allah. In ka je can sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka ma. Shi sa Allah ce rai bayan ta ji tsoron Allah ta yi tattali ta duba me za ta gabatar da ranar gobe alkiyama. Allah ya ce ku ji tsoron Allah, Allah masani ne game da abin da kuke aikatawa. Wani gurin Allah ya ce in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. In kuka ji tsoron Allah sai Allah ya baku mafita a cikin komai, ya baku rariyar da za ku gane daidai da ba daidai ba. Yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum. Sannan jin tsoron Allah na sa Allah ya kankare ma zunubanku. Wa yaghfir lakum, sannan Allah ya gafarta muku, wallahu dhul fadlil azim. Wani gurin Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah, in wani abu ya taso mai sai kaga Allah yana bashi mafita, sannan Allah zai ringa arzuta shi ta hanyar da bai sani ba. Allah madaukin sarki ya faɗa ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun. Da mutanen gari za su yi imani su ji tsoron Allah, da mun buɗe musu albarkatun sama da ƙasa. Amma matsalar walakin kadzabu, sai dai sun ƙaryata, fa akhaznahum bima kanu yaksibun, sai muka damke su da abin da suka kasance suna aikatawa. Ya ƴan uwa, bayan haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala da yake akan mu na kadaita shi da bauta, na kudirce abubuwan da ya kamata mu kudirce game da Allah Tabaraka wa ta'ala, bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ba wanda yake da haƙƙi akan ka sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Iyayenka buskai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙƙi akan ka ba, malamanka buskai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙƙi akan ka ba, shehunanka buskai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙƙi akan ka ba. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ba wanda Allah ya wajabta mana haƙƙinsa a kanmu sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ƴan uwa, matuƙar kana ƙaunar Annabi sallallahu alaihi, ita ƙaunar Annabi sallallahu alaihi ba wai da baki ba ne. Yanzu wanda ka samu zai ce ma ai yana son manzon Allah sallallahu alaihi, amma wani ya ce wa kullun yad'i waslan bi Laila wa Laila la takirru lahum bilaka. Wasu samari ne kowa sai ya riga cewa ai ina da alaka da Laila, ai Laila budurwa ta ce, ai Laila budurwa ta ce, amma Lailan ba ta yadda da kowa a cikin su kuma saurayin ta ba ne. Ma'ana da yawa daga cikin mutane za su ringa cewa suna son manzala, suna son manzala sallama, amma wannan soyayyar iya baki ce, ƙarya suke yi, ba da gaske ba ne. Domin shi manzala sallama ƙaunarsa ba wai kawai a shiwa'i kowa zai fito ya ce yana ƙaunarsa, a'a, akwai abubuwan da sai ka kiyaye. Shi sa za ga mawaki in ya ga mawaƙin sa, ka samu mace mawaƙiya ta ga mawaƙarta, in ta dawo sai ta naɗa kanta ta ce ita ce sayyada mai waƙen Annabi sallama, amma a rayuwarta ba ta koyi da Annabi a komai. In ka samu yar fim ta gama rayuwarta ta fim, ta gama duk abin da za ta yi, in ta dawo sai ta dawo waƙen manzala sama ce ita ma sayyada ce, ita ma mai san Annabi ce. Amma sai da ganka a masallaci ka haddace Qur'ani, ka san sunnar manzon Allah, kana koyi da Annabi, amma sai ta samu jara'a da ce wai kai baka san Annabi, amma ita ce mai san Annabi kawai saboda tana waƙa. To dan haka ya ƴan uwa, kulawa da waɗannan haƙoƙin su suke nuna alamar kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan yana daga cikin dalilin da yasa duk musulmi ya san cewa san manzon Allah wajibi ne. Duk wanda baya son manzon Allah arne ne. Duk wanda bai son manzon Allah kafiri ne. Na tabbatar dukan kun yarda da wannan, cewa duk wanda ya ji baya son Annabi sallama a cikin ransa to arne ne wannan, ba musulmi ba ne. Amma in dai musulmi ne na hakika, to ba wanda yake so sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma zan muku yanzu ta magana ta ilimi ba ta hayaniya ba. Yanda zan ma ƙalubale a cikin Alqur'ani in ce ka je ka ɗauko aya da ta ce ku so Annabi, ko aka yi mutum ɗaya umarni, ko aka yi mutum biyu umarni, ko aka yi mutum uku umarni, wallahi ba za ka iya kawo ba.
Ba za ka iya kawo ba. Ayar da za ka iya kawo wadda malamai ke kafa hujja da kanta akan cewa wajibi ne san annabi, aya ce a cikin suratul Tauba. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasikin. Wannan aya ce kawai da Allah ya ce in iyayenku sun kasance da ƴaƴanku da ƴan uwanku da matanku da danginku da dukiya da kuke tsururuta kuna tarawa da gida da in kun shiga ciki kuna samun nutsuwa da kuma kasuwancin da kuke jin tsoron karyewarsa, kaga wannan ai su ne rayuwar dan adam. Sai Allah ya ce in waɗannan sun kasance ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili, kun fi son su sama da Allah, sama da manzon Allah, sama da jihadi a hanyar Allah, fatarabbasu, ku sha zaman ku, hatta ya'ti Allahu bi amri, har sai Allah ya zo da al'amarinsa. Wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin. Al-Qadi Iyad a cikin Ash-Shifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa ya ce fa kafa bi hadha haddan wa tanbihan wa dilalatan wa hujja ala ilzami wujubi mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan ayar kaɗai ta isa ta zama hujja, ta zama dalili, ta zama kwadaitarwa, ta zama tunatarwa akan lazimtawa mutane wajen cin ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka Abdurrahman ibn Nasir Sa'di a cikin tafsirin sa na Taysirul Karim Ar-Rahman ya ce wannan ayar daga cikin ta ne aka samo wajabtin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma aya dai da fi'ili amri na mutum ɗaya ko mutum biyu ko mutum uku cewa ku so annabi babu a cikin Alqur'ani. To amma me yasa? Wannan magana ce ta ilimi. Me yasa? Saboda shi manzo Allah sallama ba irin san budurwa ake masa ba. Yanzu nan zaka tashi ka gama bacci, zaka yi budurwa ka tax, ka kira ta da wacce in baka ganta ba baka iya bacci, ka ƙarya kake. Domin sai ka tashi daga bacci sannan ka ce mata in ba ganta ba baka iya bacci. Wannan budurwar taka ita ce za a ga maka, ita ce rayuwarka. Amma ran da ka samu wasu tafita ka rabu da ita, kaga ka rabu da rayuwarka, kamata yayi ka mutu. Amma sai ga cewa kuma ka ci gaba da alaka da wata, kaga kenan ƙarya ka mata. To ba yau manzon Allah wannan. Shi manzon Allah sai salama in kana son sa da gaske yana da haƙoƙi, kuma son sa yana da alama. Me alama san shi? Alamar san manzon Allah sai salama shine alamar san sa shine aga kana mai da'a. In dai kana son manzon Allah sai salama to za ka kana mai da'a. Shi sa wani ya ce wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnatihi. Alamar kana son manzon Allah sai salama shine kana bin sunnarsa. Ai wani mata ya ta'asir ilaha wa anta tudhiru hubbahu hadha la amri fil qiyas shani'u ko badi'u. Law kana hubbuka sadikan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Kana saba ma Allah kuma kana cewa kana son shi. Wannan abu ne da hankali ba zai ɗauka ba. Da san da kake wa Allah gaskiya ne da ka mai da'a, domin cikakkiyar ƙauna ga wanda ake ƙauna shine a mai da'a. To da haka shi manzo Allah sallama tunda yi mai da'a shine ke nuna alamar sansa, sai Qur'ani ya cika da cewa ku yi manzon Allah da'a. Bari ba mu aya akalla guda 10 zuwa 12. Wanda haka wacce nace babu, sai waccan guda ɗaya da na ja, amma ta yi mai da'a ta kai 33 a cikin Alqur'ani. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiur rasula wa ulil amri minkum. Yace wa atiiu Allah wa atiiur rasula wahdharu. Yace qul atiiu Allah wa atiiur rasul fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasuli illa al-balagul mubin. Ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiur rasula wa la tubtilu a'malakum. Yace wa atiiu Allah wa atiiur rasul. Ya ƙara cewa wa atiiu Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Yace ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un wa atiiu Allah war rasula la'allakum turhamun. Qul atiiu Allah war rasula fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah wa man yuti'i Allah war rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin wash shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Allah ya faɗi waɗannan ayoyin dan san annabi kawai kamar da'a. Amma ka fito mu ne masoya annabi. Yanzu mutum ya zo ce ni ne masoyi annabi, amma sai annabi ya koyar da salatul Ibrahimiyya, sai ya ce salatul fatiha fi salatul Ibrahimiyya. Salatul Ibrahimiyya amma salatul fatiha a mafarki aka samo shi.
Amma salatul Ibrahimiyya, Allah ne ya saukar da aya cikin suratul Ahzab, ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ya ko wadanda kai imani, Allah ya ce Allah da mala'ikunsa su ne wa annabi salati. In ma baka yi ba, Allah yana yi. In ma baka yi ba, mala'iku suna yi. Sai kuma Allah ya kira waɗanda suka yi imani ya ce ku yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku mai sallama, ku miƙa mai wuya miƙawa. Da aka saukar da wannan aya, sahabbai duka Larabawa ne. Mafiya 90% ko 95% na sahabbai Larabawa ne. Amma da suka tashi ba su amfani da larabcin sun je sun yi salati ba. Tare da cewa bayan Annabi sallama ba wanda ya kai sahabbai daraja a wannan al'ummar. Sai suka je gidansa. Suka ce mun san yadda za mu yi ma sallama, amma ba mu san yadda za mu yi ma salati ba. Fa'allimna, ka sanar da mu ya ma'aikin Allah. A riwayar Muslim, a lokacin ba a mai wahayin salatin ba sai ya shiru, saboda shi manzo Allah sallama baya faɗar magana sai Allah ya ce ya faɗa. Daga baya sahabin ya ce sai wani muka jima da ma ba mu tambaye shi ba. Daga baya sai Allah ya mai wahayi. Allah yana mai wahayi sai ya ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Salati ne daga Allah ta hanyar mala'ika Jibril zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi. Dan Allah akwai salatin da zai kai wannan? Babu. Amma sai su buɗe littafi su ce suna da salatin da ya kai Qur'ani so 6000, wai daidai yake da Qur'ani so 6000, kuma ba wani salati da ya kai wannan salatin nasu. Wannan ai kama da shashanci. Manzo Allah ya koyar da abu, waye manzala zai kawo abu kuma ya kawo daidai da nasa? Wasu kuma suka ce suna da wani salati sunansa salatu tunajjina. Salatu tunajjina, na ji wani malami a Kano a garin yana cewa wannan salatin ya fi salatin Ibrahimiyya cika, wai domin a cikin salatin Ibrahima akwai tauye darajar annabi. Allah ya koyar da abu, ya aiko mala'ika Jibril ya kawo manzon Allah sai salama, manzon Allah ya gaya wa kuntum khaira ummatin ukhrijal linnas, amma kai kuma ka zo ka ce wai wannan salatin wai akwai tauye darajar annabi. Akwai wanda ya san Allah sama da, akwai wanda ya san manzon Allah sama da Allah da ya halice shi? Bayan nan akwai wanda ya san annabi sama da shi annabin kansa? Bayan nan akwai wanda ya san annabi sama da sahabbansa? Amma wani sai zai faɗi wannan. Shi ba salatin tunajjina shi ma fa a mafarki aka same shi, kuma ba a same shi ba sai a ƙarshen ƙarni na 8. Wani malami Alfakihani da ya sharhin Umdatul Ahkam shine ya wuce wata rana sun hau kwale-kwale ko sun hau jirgin ruwa suna tafiya a ruwa. Suna cikin tafiya a ruwa sai iska ta taso, jirgin yake tangal-tangal. Wai jirgin fa yana tangal-tangal za su halaya, kawai sai bacci ya ɗauke shi. Gaskiya gaskiya ne yana da nutsuwa. Da baccin ya ɗauke shi, wai sai mafarki da Annabi sallama ya ce mai ga salatin tunajjina su karanta za su tsira. Shine suka karanta suka tsira. Da wannan ya ce wa salatin tunajjina yafi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana tana cikin littafin Al-Fajrul Munir na shi Al-Fakihani da kuma wani littafi na Nuzhatul Majalis. To ya ƴan uwa, shi manzon Allah sallallahu alaihi na farko dai sansa yi mai da'a shine sansa. Kuma yanzu Allah ka kula a hankali. Idan mutum ya zo wani yana son irin wani dan ball haka, Cristiano Ronaldo misali, za ga in ya samu riga mai lamba 7 ta Real Madrid ko ta Manchester ko ta Juventus, za ga ita zai ringa sawa, shi ma yana zuwa fili, shi ma wai Cristiano Ronaldo ne. Me yasa? Saboda yana son sa, shi sa yake kwaikwayo da shi har yake sa riga irin tasa. Idan mutum yana son wani mawaki, za ga cewa har aski yake irin na mawaƙin da sa kaya irin na mawaƙin, saboda mai innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Cikakkiyar ƙauna ga wanda ake so shine ai koyi da shi, ai mai da'a. Manzala sallama, in dan kyau kake son mutum to manzala yafi kowa kyau. In dan ilimi kake son mutum, manzala yafi kowa ilimi. In dan kyawawan hali kake son mutum, manzala yafi kowa kyawawan halaye. In dan tausayin al'umma ne, wanda ya tausaya ma kake tausayi, manzo Allah ya fi kowa tausayi a cikin wannan al'ummar. Kai ba wani hali, in dai wannan halin nagari ne to manzo Allah ya fi kowa a cikin wannan halin. To da haka shi sansa shine mai da'a. Amma sai ga mutum komai nasa bid'a ne, komai nasa sako ne, amma sai ga yana cewa shine mai san Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan ba su da alaka da Annabi. Da zaka ce mun yadda a daina yin addini da ko duk abin da kowa ya kawo, a tsaya ayi akan Qur'ani da hadisin Annabi da kuma sahabbai. Me yasa? Saboda Allah shine ya aiko Annabi sallama, kuma shi ya bashi kayan aiken. Dan haka maganar Allah ba kuskure, maganar Annabi sallallahu ba kuskure.
To su waye za su gaya mana yadda za mu fahimci maganar Allah da maganar manzon Allah sama? Su ne sahabbai, dan su manzon Allah ya koyawa. Ɗaliban manzon Allah sallama sun fi ɗaliban kowa gane addini. To da za mu yi haka, da an daina rigima, an daina tashi hankali. Da an daina rigima, an daina tashi hankali. To ya ƴan uwa, mu sani manzon Allah sallallahu alaihi yana da haƙoƙi kamar haka. Na ɗaya, wajibi ne kai imani da shi. Allah ya ce fa aminu billahi wa rasulihi wan nuril ladhi anzalna, sai ce wallahu bima ta'maluna khabir. Ku imani da Allah, ku imani da manzon Allah sallallahu alaihi, ku imani da hasken da muka saukar, shine alqur'ani. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Allah madaukakin sarki masani ne ga komai. Da haka wajibi ne mu imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A gurguje, yana daga cikin imani, yana daga cikin haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mu ringa mai salati. Yana daga cikin haƙƙinsa, afwan, shine yi mai da'a, kamar yadda na ja ayoyin ba sai na maimaita ba. Allah ya faɗi ayoyi da dama na jawo su, ya ce lalle mu ringa manzon Allah da'a. Duk abin da zaka yi na addini, tambayi mai Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah da ƙarshe sai ya hana mu saba masa, domin saba Annabi sallallahu alaihi zai jawo matsala guda biyu. In dai al'umma na saba wa Annabi, to za su gamu da matsala guda biyu. Shine Allah ya ce falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Masu saba manzo Allah sallallahu alaihi su kiyaye, fitina ta same su a rayuwar duniya. Imam Ahmad ibn Hanbal ya ce fitina a nan guni shine mutum zai zama mushriki. Duk mutumin da ya zo yana sukan Annabi sallallahu alaihi ko yana sukan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi, da ƙarshe ba zai bar duniya da imani ba. Ko a zahiri kun ga ya bar duniya da imani, wallahi ba zai bar duniya da imani ba. Aikin ka zama shine kushe sunnar Annabi, aikin ka shine sukar manzon Allah sallallahu alaihi, wallahi ba za ka gama da duniya lafiya ba. Aw yusibahum adabun alim, ko kuma azaba mai radadi ta same su a ranar alkiyama. Ya ƴan uwa, ya inganta a cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Duk ɗan hadisin Bukhari, duk wanda ke cikin al'ummata zai shiga aljanna sai dai wanda yake. Sahabbai suka ce waye zai ki shiga aljanna ya ma'aikin Allah? Sai manzon sallama ya bayar da ka'ida, ya ce man ata'ani dakhala aljanna. Duk wanda yake mun da'a, ya mun da'a, to wannan shine zai shiga aljanna. Wa man asani, duk wanda ya saba mun, to wannan kuma faqad aba, yake shiga. Duk girman ilimin ka in baka bi manzo Allah sallama ba za ka shiga aljanna ba. Duk girman ilimin ka in baka bin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za ka shiga aljanna ba. Ba za ka taba shiga ba. Shi yasa ƴan uwa, iya daga cikin haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine bibiyarsa da kuma ka riƙe shi abun koyi a gare ka. Shi sa Allah ya ce bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake nuna kana san Allah. Duk wanda ya baya bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to baya san Allah, ko ya ce yana san Allah ƙarya yake. Dan Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka gaya musu, in kun kasance kuna san Allah da gaske, to ta ya za a gane? Fattabi'uni, ku bi manzon Allah, ku bi ni. Alamar kana san Allah shine ka bi manzon Allah sallallahu alaihi. In kuma ka bi manzon Allah sallallahu alaihi, Allah zai baka tagomashi guda biyu. Na farko, yuhibbukumullah, Allah zai so ku. Bin manzon Allah sallallahu alaihi da ya masa da'a yana sa Allah ya so ka. Bayan wannan, wa yaghfir lakum dhunubakum, zunuban da kuka yi a baya da Allah sai ya yafe saboda kuna bin manzon Allah sallallahu alaihi. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai rahama ne. Shi sa malamai suke cewa wannan ayar ta zama hakima, ita ce mai hukunci akan duk wanda ya ce yana son Allah, sai a kalle shi a ga yana bin manzon Allah sallallahu alaihi. In yana bin manzon Allah wannan gaskiya ne, amma in baya bin manzon Allah sallallahu alaihi ƙarya yake. Yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗar abin da ke akan harshen su ne amma ba shine a cikin zuciyarsu. Amma duk wanda yake son Allah to za ka ga yana biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ƴan uwa, iya daga cikin ka riki manzala samu abun koyi. Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kyakkyawan abun koyi ya tabbatar muku a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, ga wanda yake kwadayin, yake san Allah kuma yake kwadayin ya samu sakamako mai kyau a ranar alkiyama. Ya ƴan uwa, iya daga cikin haƙƙin manzala sallallahu alaihi, ka so shi sama da kowa, ka so shi sama da dukiyarka, sama da kuɗinka, sama da ƴaƴanka, sama da matanka, sama da kowa da ka sani, sama da iyayenka. Na ja mana aya, Ayar qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum zuwa ƙarshe, na jata a farko. Dan haka wannan ayar da ita malamai suke cewa sai ka fi son manzon Allah kamar kowa. Kuma ga hadisin Anas dan Malik da ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Ɗayan ku bai imani ba, inji Annabi sallama, sai na zama ni ne na fi soyuwa a gare shi. Ma'ana sai manzo Allah ya fi soyuwa a gare shi sama da wato ƴaƴansa da iyayensa da mutanen duniya baki ɗaya. Dan Allah mu kalli hadisin Umar dan Khattab. Wata rana Umar dan Khattab ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake cikin Bukhari, ya ce ya ma'aikin Allah, duk duniya na fi son ka sama da kowa sai dai kaina kawai. Ma'ana ya fi son manzon Allah sama da kowa, kansa ne kawai kawai dai bai fi son annabi sama da shi ba. Haka Umar dan Khattab ya faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam sai ya ce da Umar, wallahi, ya ce na rantse da Allah, ya ce la wallazi nafsi biyadi, ya ce a'a, na rantse da wanda yake raina yake hannunsa, hatta akuna ahabba ilayka min nafsik, har sai na zama ni ka fi so sama da kanka. Da haka Umar dan Khattab daga baya da ya ce ya ma'aikin Allah, wallahi na ji cewa na fi son ka sama da kaina, zan iya kashe kaina saboda kai. Dan sahabbai za su iya kashe kansu saboda annabi, za su iya, wanda a kashe su da a kashe annabi. Shi sa Umar sai manzo Allah ya ce masa al'ana ya Umar. Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari sai ya ce al'ana arafta wa nataqta bima yajib, yanzu ne ka fahimta ka furta abin da yake shine wajibi. Sai ka ji ka fi son manzon Allah sallallahu alaihi sama da kanka, sai ka ji haka. Shi sa wani sahabi Zaid ibn Dathinna, kafin Abu Sufyan ya musulunta, suka kama Zaid ibn Dathinna za su kashe shi, amma kafin su kashe sai suka bashi zabi, suka ce yanzu zaka yadda mu ɗauko Annabi sallallahu alaihi wasallam mu kawo shi nan mu kashe shi kai mu sake ka? Zaid ibn Dathinna ya ce a ai kun ɓata lokaci, ai da a ce manzo Allah sallallahu alaihi yana gidansa kaya ta soke shi, wannan kayar in ta soke shi za ku fasa kashe ni. Yace gwanda ku kashe ni dan wannan kayar kar ta soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi Abu Sufyan da kansa yayi wata magana, ya ce wallahi ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Yace tunda nake ban taba ganin wani yana son wani ba kamar yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ya dan uwa, sai ka ji ka fi son sa sama da kanka, sama da iyayenka, sama da iyayenka, sama da dukiyarka, sama da kadarorinka. Ka ji cewa su din ba komai ba ne, ba komai ba ne. Abin da yake komai shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su din ba komai ba ne, manzon Allah ne komai. Ka ji cewa zaka iya sacrificing su duka dan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Shi yasa sahabbai ko iyayensu ba sa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam magana su ƙyale su. Ba ga dan gidan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ba, an fita yaki an dawo, ya ce in dai muka dawo gida, la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adal. In muka dawo daga wannan yaƙin muka koma Madina, to madaukaka sai sun fitar da makaskanta. Wai shi Ubay Abdullahi ibn Ubay shine maɗaukaki, manzo Allah da jama'arsa su ne makaskanta. Dan sai ya zo ya tsaya a ƙofar gari, ya ce wallahi ba zai wuce ba sai in manzon Allah ne ya bashi izini. In manzon Allah ya ba da izini ba to za a ga kansa a ƙasa. Sai da manzon Allah ya ce na ma izini ka ƙyale shi ya wuce, sannan dan sai ya ƙyale shi ya wuce. Wannan haka sahabbai suka rayu. Da haka san manzo Allah sallama ba wai kawai ka zo ka tara mutane ba ne kai ihu ala speaker a maulidi. Wannan ba so ba ne, wannan biki ne, ra'ayi ne, sahabbai ba su ba, annabi bai ba. Wannan ba addini ba ne, ra'ayi ne, wanda yake da ra'ayi zai yi. Kuma wannan hanya ce ta mutumin da ba ruwansa da Qur'ani da hadisi da sahabbai wajen gina addini. Amma ga wani ya zo yana hukunta mutane da cewa in baka yin maulidi wai kai baka san annabi. Bayan Allah bai ce ayi ba, annabi bai taba yi ba, sahabbai kakan ba su taba yi ba, kai su Imam Malik, Imam Shafi, in ka isa ka kawo inda suka taba yi. Kawai ra'ayi ne. Asali in Shi'a ne suka fara a daular Fatimiyya, daga baya aka zo aka koya. Amma sai a ce wanda baya yi baya san annabi. To san annabi ba wasa ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ce dhaqa ta'amul iman man radiya billahi rabba wa bil islam dinan wa bi muhammadin rasula. Duk wanda ya gan shi da waɗannan abubuwan guda uku to yana da ya ɗanɗana zaƙin imani. Wanda ya ji cewa Allah shine Ubangiji, musulunci shine addini, kuma ya yarda manzon Allah sallallahu Wato Allah ne ya aiko shi da gaskiya. Ya ƴan uwa, mu kalla hadisin Bukhari da Muslim. Manzo Allah ya ce thalathun man kunna fihi wajada halawatal iman. Abubuwa uku duk wanda ya same su ya za mu zaƙin imani. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Ya zama Allah da manzon Allah su ya fi so sama da kowa. Mata za a gane ka fi san Allah? In Allah ya ce wani malami ko wani shehi ya ce kaga magana ta yi saba mata Allah, ajiye ta shehin, ɗauki ta Allah. In manzon Allah ya faɗa, wani malami ko wani shehi ya ce, ajiye ta wannan malamin, ɗauki ta wa, ɗauki ta manzon Allah sallallahu alaihi. Domin duk cikin halitta ba wanda ya kai annabi, da haka ba wanda maganar ta kai maganar annabi, babu shi. Kowaye zaka iya ajiye shi kace ba kai ba shi, kuma zaka iya shiga aljanna, kowaye. Amma in kace ba kai ba annabi sallama, ka yanki ticket direct na wutar jahannama. Amma dan wani an ce wani malami ka ce baka yarda da shi ba, a ce Abdulkadir Jilani, a ce Shehu Dan Fodiyo, a ce Tijjani, a ce Inyasi, ka ce kawai ba ruwanka da su, to sai me? Ba abin da zai faru. Kana nan akan imani kuma zaka shiga aljanna. Dan Allah bai sa sharadin zaka shiga aljanna sai ka yi imani da su ba. Dan Allah bai sa sharadin shiga aljanna sai ka so su ba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sharadi ne sai ka imani da shi zaka shiga aljanna. Wallahi in baka yi imani da shi ba kai dan wuta ne. Sharadi ne sai ka so shi zaka shiga aljanna, in baka so shi ba kai dan wutar jahannama ne. To dan haka maganar Allah da maganar manzon Allah sallama ba a kwatanta ta da maganar kowa. Ya ƴan uwa, lalle mu sani alamar san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana bayyana ne wajen koyi da shi, wajen bin sa, wajen bin umarninsa da hannuwa da hannunsa, da in za ka yi magana akan manzon Allah sallallahu alaihi dole ka yi ladabi. Kar ka zo kana magana da abokinka ka ce wa irin wannan magana za ka ga annabi sallallahu alaihi wasallama, ba a yi. Wai bu gani a Qur'ani Allah ya koya mana wani ladabi ba? Duk inda ga Allah ya faɗi sunan manzo Allah sallallahu alaihi to labari yake bayarwa. Ba kiran sai ba, bai sa harfin nida, bai sa harafin kira ba. In kaga Allah ya faɗi sunan annabi sallama labari ne. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, wannan labari. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin, wannan labari ne. Labari Allah ya bayar. Da Allah ya ce Muhammadur Rasulullah, wannan labari ne. Da Allah ya ce mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad, wannan labari ne. Da ya ce wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim, wannan labari ne. Amma in dai Allah ya sa kalmar ya, to baya cewa ya Muhammad, amma ya ce ya Adamu, ya ce ya Nuhu, ya ce ya Ibrahimu, ya ce ya Lutu, ya ce ya Salihu, duka annabawan nan ya sa musu harafin ya, ya kira sunansu. Amma tunda shi ya fi su kima, shi ya fi su daraja a gurin Allah, shi dan lele ne a gurin Allah, Allah yana jin kunyarsa. In Allah ya sa mai harafin ya, baya sa sunansa, sai dai faɗi sifarsa, ko dai annabi ko ar-rasul ko al-mudaththir ko al-muzammil. Yace ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Yace ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina 'alal qital. Ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiqin. Ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak. Ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisa. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ya ayyuhar rasulu la yahzunuka alladhina yusari'una fil kufr. Ya ayyuhal muddaththir, ya ayyuhal muzammil. To Allah ya faɗi wannan saboda yana jin nauyin sa. Shi sa kai ma baka isa kawai ka kira shi ka ce ya Muhammad, wannan reni ne da rashin mutunci. Sai dai ka ce ya Rasulullah. Kana ba da labarin wani alkhairin sa, misali sunansa Malam Ibrahim, sai ka ce malami na Malam Ibrahim, amma baya nan. Amma da zaka zo gurin sa sai dai akramaka Allah, sai ya sheik, sai malam, saboda kana ganin kimarsa da darajarsa, ba za ka iya kiransa da sunansa a gabansa ba, saboda mutuntawa, saboda kimantawa. To haka Allah ya manzo Allah sallallahu alaihi. Mutane da suka ji zuwa yaƙin Tabuka, da suka ki zuwa yaƙin Tabuka, suka zo suka na ba da uzuri. Allah bai san, bai yarda da uzurin ba, amma manzo Allah sallallahu alaihi saboda bai san gaibu ba, sai iya gaibun da Allah ya sanar da shi. Wannan baya da cikin gaibun da ya sanar da shi, da haka sai ya ƙyale su ya musu afwa, saboda manzon Allah yana da rangwame, yana da rangwame. Amma tunda Allah ya san zuciyarsu, yana so ya ce me yasa kai musu izini, bai zo ya ce musu me yasa ka mai izini ba. Mu yanzu in za a mana magana ta zai lima takfuruna bi ayatillah, lima talbisuna alhaqqa bil batili, lima taquluna ma la taf'alun, ba ka ake gaya mana ba. Amma shi sai da Allah ya ce afallahu anka, ka sani kai tun da fa da ka zo duniya a cikin afuwar Allah ka zo ba ka laifi. Amma sai Allah ya ce lima adinta lahum, me yasa kai musu izini? Malamai suka ce wannan ba zargi ba ne, ana so a gaya manzo Allah sallama cewa mutanen can cutar sa kai.
Kuma Allah sai ya tare masa. Amma mun ce me yasa kai kaza? Kuma dole ka gyara. To tunda Allah ya girmama shi kuma ya nuna mu girmama shi, wajibi ne ka girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi sai ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwakkiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Allah ce ni ne na aiko ka mai bushara, mai gargaɗi, mai shaida, din ni na aiko ka a matsayin wannan. Me yasa aka aiko mun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Aka aiko muku shi litu'minu billahi wa rasuli, dan ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan gurin malamai suka ce haƙƙi ne da Allah yana da shi, manzon Allah yana da shi. Amma wa tu'azziruhu, ku taimake shi, wa tuwakkiruhu, ku girmama shi, wannan haƙƙi ne na manzon Allah shi kadai. Dole ne ka taimaki da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam, dole ne ka girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka girmama shi sama da yadda ke girmama mahaifinka sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa tusabbihu bukratan wa asila, nan wannan kuma tasbihi safiya da yamma, wannan na Allah ne tabaraka wa ta'ala. Ya ƴan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi in ka ci mutuncin sa ma gaba abin da aka ma, to wallahi Allah sai ya ɗauki fansa. Dan ya ce wallahu ya'simuka minan nas, Allah ne zai kare ka daga sharrin mutane. Yace inna kafainakal mustahzi'in, duk wani tsinanne wanda yake ma izgilanci, Allah ce ni ne zan isar ma da shi. Shi sa Ibn Hajar a cikin littafin Ad-Durarul Kamina sai kawo wata kissa mai ban mamaki. Wani banasari ne zo yana wa'azi, yana wa'azi, kawai sai yake taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai wani kare ya yunkuri wani maganin mutumin nan, sai bai iya ba. Mutane suka ce kaga karen nan, abin da yasa ya taso yake so ya maganin ka saboda ka taba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace a ba haka ba ne. Yace ina wa'azi ne, ina daga hannu, sai yake ɗauka da shi nake, shine ya taso kawai sai ya ci gaba. Da ya ci gaba sai da wannan karen ya samu ƙarfin da ya kunce daga igiyar da aka daure shi, ya tsallako shingen da aka masa, ya zo ya kashe wannan banasara. Kaga dabbobi ma ba za su a gurguje, na ga lokaci ya ja. Wajibi ne girmama manzon Allah yana raye da bayan yayi wafati. Sannan wajibi ne taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wajibi ne in matsala ta faru ta addini to wani abu tsakaninku yana raye, to sai kun je gurin sai muku hukunci, kuma in yi hukuncin dole ku yadda. Shi sa Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Ya ƴan uwa, iya daga cikin haƙƙinsa shine ka ajiye shi a matsayin da Allah ya ajiye shi. Duk wani matsayi manzon Allah sallama ya kai shi banda matsayi guda ɗaya, shine matsayin Allah. Amma kowane matsayi manzon Allah yana da shi. Kawai bambancin sa da Ubangiji, Allah mahalicci ne, shi kuma bawan Allah ne. Allah bautata masa ake, shi kuma bauta Allah ya zo yi. Shi sa Allah a cikin Alƙur'ani ya ringa cewa manzon Allah bawana ne, bawana ne. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lilalamin nadhira. Fa awha ila abdihi ma auha wa annahu lamma qama Abdullahi. Bawansa ne, amma bayan Allah ba wanda yake sama da manzan Allah ko annabawa. Da annabin da za a aiko sai an ce mai annabin ƙarshen zamani zai zo. In ya zo za ka ajiye littafin da muka baka, Attaura da Injila da Zabura, ka ajiye shi dan ya zo da littafin da ya fi naka. Za ka ajiye shari'arka, ka tashi daga babban annabi ka zama ƙaramin annabi mabiyi babban annabi. Kana nan a matsayinka na annabi, amma dole ka bi shi, ka bi shari'arsa. Shari'arka ta tashi daga aiki daga lokacin da ya zo. Wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Annabawa duka fadawansa ne. Shi sa wani Rabi'u dan Usman Baba ya ce annabawa mursalai dukkan su fadawanka ne, dukkan su duk su du masu share hanyar zuwa kare. Kowanne zai wa mutane bayani ce ni fa ba fade ne, sarkin mu zai zo nan gaba, sallallahu alaihi wasallam. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi ba wasa ba ne. Iya daga cikin haƙƙin sa yi mai salati. Kar kai da baka annabi sallallahu alaihi salati. Manzala da kansa ya ce al-bakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya. Cikakken marwaci shine wanda za a ambace ni yana nan amma ya kasa min salati. Sannan iya daga cikin tabewa Da asara da lalacewa shine zanto baka manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam salati. Da haka ƴan uwa, kar mu zo mu ringa amfani. Manzala sallama shi duk abin da za a sai sai ya zama abin ya zama clean, sai ya zama abu mai tsarki. Ba zan zo da son zuciyata ba in ce wai zan yi amfani da annabi dan in cin magaci. Abin da nake so na dire a kansa shine, na san mutane da yawa sun san a kwanakin baya an yi rigingimu da yawa, waɗansu sai su ce Malam Triumph ya yi su'ul adabi ga annabi, wasu kuma sai su ce ba a yi ba. To amma simple yadda za ka gane, da za ka je ka saurara, abu na farko kar ka yadda ka ƙara magana sai ka je ka saurara abin da ya faɗa. Abu ne aka tabbatar da manzo Allah sallama kuma bai tabbata ba, ya ce wannan ba na annabi ba ne. Sai fa za a iya samun kaza da shi, za a samun kaza da shi. Sakawi a cikin tafsirin sa na tafsirul Qur'an al-Azim yayi irin wannan. Aka ce mu'jizar man annabi Suleiman ita ce a annabi Shu'aib afwan, makaho ne yayi ido, ya ƙara zama makaho sai zama mai ido. Imam Sakawi ya ce a'a, wannan ba ɗabi'a sa bace, domin ana samun haka a gurin gama garin musulmi kuma ana samun haka a gurin arna. Me yake nufi? Tunda aka samu a gurin gama garin musulmi, aka samu a gurin arna, to wannan ba zai zama mu'jiza a gurin annabi ba, dan annabi ya fi ƙarfin haka. Wannan shine maganar. Amma ka san mu da siyasar mu da kungiyancin mu duka yana da matsala. Yanzu akan siyasa wani zai iya keta ma alfarma addini. Manzo Allah ya ce inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Da jininku da dukiyarku da mutuncinku haramun ne a gare ku. Dan Allah a siyasa ana kiyaye wannan? Za a zubar da jinin wani, za a ci dukiyar wani, za a taɓa mutuncin wani saboda siyasa. Ba mu yadda addini ya hukunta mana siyasa mu ba. Kaga wannan matsala ce, dole mu ringa rigima da juna. Haka kungiyanci, wani yana Kadiriya, wani yana Tijjaniya, wani yana Izala, wani Salafiya. Ba ku yadda cewa Qur'ani da hadisi su ne za su ce ayi a bari ba. Kowa ra'ayinsa yake so ya faɗa, kowa ra'ayinsa yake so ya faɗa. To dole za a zo ana yin rigima, amma gaskiya ake dubawa. Kuma inda mutanen da suka ɗauko wannan maganar gaskiya ce, bari in gaya muku abu na biyu. Dan Allah kun ji wani labari, wani mutum ya ce wai in dai kai mafarki da ƙatar raƙumi, sai ya faɗi sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wai shine. Wannan daidai ne? Wani ya siffanta manzon Allah da dabba damo, wani ya siffanta manzon Allah da godiya, wani ya siffanta manzon Allah da hankaka. Amma duk mutanen da suke wannan ihun ba wanda ya taɓa yin zanga-zanga ya je ya ce ai maganin waɗannan mutanen sun taɓa darajar annabi. Dala ko sun je sun yi, kaga kenan kiyayya ce, ba annabi ake karewa ba. Inda annabi ake karewa, wancan mai raƙumin da ba za a bar shi ba, wancan mai hankakan da ba za a bar shi ba, wancan mai godiyar da ba za a bar shi ba, wancan mai damo din da ba za a bar shi ba. Amma da ƙarshe sai aka zo aka dirarwa wanda bai yi ba aka ce shi yayi, wanda kuma yayi sai aka ce bai yi ba. Ma'ana ana so ai amfani da wato wannan magana. Ka san duk lokacin da aka ce ka taɓa annabi, al'umma za su iya kashe ka. Ana ba da wata kissa, wani ɗan acaɓa ne, wani ɗan sanda ya ce masa ya rage mai hanya. Ashe ɗan sandan nan ya duba wannan ɗan acaɓan ba shi da lamba. Ana zuwa inda zai ajiye shi bakin police station, sai ya ce na kama ka baka da lamba. Shi kuma ɗan acaɓa ya rasa yadda zai fita, ya kurmata ihu, mutane suka tare, ce ya zagi annabi. To daga nan aka bashi babur ɗin sai tafiyarsa, shi kuma wannan aka je aka saye shi, ana so a ɗauki mataki a kansa. To duk mutumin da yake son wata biyan buƙata sai ya ce wai ka zagi annabi ko ka yi su'ul adabi annabi bayan ba kai ba. Ai mu da ka gan mu da ku dukan nan na tabbatar ko iyayenmu ne ko ƴaƴanmu ne ko ƴan uwanmu ne da gaske suka taɓa annabi, wallahi ba za mu ƙyale su ba, wallahi ba za mu taɓa bari ba. Ba yadda za a yi ka taɓa annabi mu ƙyale ka, amma kuma ba yadda za a yi baka taɓa ba kuma mu yadda a ce ka taɓa, domin wannan cin mutunci ne da wulakanci. To wannan shine abin da suke so su yi. Wannan shine abin da ya faru a kansa. Da haka mu zama adalai. Allah ya ce kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw liwalidayni wal aqrabin. Allah ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu. Allah ya ce wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Duk abin da za mu yi adalci. Wannan magana ta mallawan ƙarya ce, ba gaskiya ba ne. Ƴan ɗariƙa ne kawai suke son su rufe mai baki saboda yana karanta Jawahirul Ma'ani yana bayani akan su. Dan muna magana da wasu daga cikin su suka kalle ni suka ce to bayan shi kuma saura kai. Na to ni ko ba yadda za ku da ni da izinin Allah. Allahumma izzal islam wal muslimin wa zil shirka wal mushrikin wa dammir adaka ada ad-din wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin.
اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا وجميع المسلمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Akwai sako daga wajen mai gari cewa mutane su zama vigilant haka, su ringa duba abubuwa, saboda akan samu bakin mutane a cikin unguwanni, kuma kun san abin da yake faruwa a ƙauyuka da kuma abin da ya faru a ƙofar ruwa, duk kuna sanar da shi. To duk mutumin da ga ba ku yarda da shi ba, to lalle a sanar da hukuma, dan hukuma ta bincika ta tabbatar lafiyayyen mutum ne. In kuma irin wa'ancan la'anannun ne, to kaga daga nan hukuma sai ta san matakin za ta ɗauka a kan shi. Amma lalle mai gari ya ce a duba a kula, kuma wannan umarni ne daga shugabanni, kuma wajibi ne abu wannan shugabanni tunda ba saban Allah ba ne. Lalle ya kamata lalle a duba. Wassalamu alaikum warahmatullahi.